Tunanin cewa tsakanin ku magoya bayan gwamnan jihar Kano waɗanda kuke da muƙami a cikin gwamnatin jihar Kano da kuma shugabannin jam'iyyar APC da kuka tarar da su a cikin jam'iyyar a ƙaramar hukumar ku ta Gaya, an kasa samun kamar daidaito da za a zauna kowa ya fahimci juna. Shin hakan wata rigima ce ta cikin gida ake gani tun yanzu ta ɓarko ko kuma yaya ne?
Malam Ismail, a hakikan gaskiya mu a ƙaramar hukumar Gaya ba mu da wata rigima. Kawai dai matsalar da aka samu, mai girma gwamna ya umarci cewa da sabuwar APC gida-gida da tsohuwar APC a samu kamar eben za a ce a samu zama wadda za a fahimci juna domin a yi aiki tare a tsira tare, domin a dunkule a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To amma hakikanin gaskiya mu har yanzu wanda ya kamata a ce sun jagoranci tafiyar ba mu ga suna da zin yin abin ba. Muka ba da lokaci, kuma har a yau ɗin nan ba a taɓa kiran wani jami'i na jam'iyyar APC ko kuma a haɗa taro kamar yadda ake a sauran local government, a kira caucus, a kira duk wani EXCO da jagoran jam'iyyar APC tsohuwa da kuma Musa Babbi da muka je. To duba da irin wannan ne muka ga ya kamata a ce mu a matsayin mu na wakilan gwamnan jihar Kano a wannan karamar hukuma ta Gaya muka haɗa zama jiya domin mu tattauna mu ga ta ina ya kamata mu bullo a bakin zara.
To suwa ake ganin ya kamata a ce kafin yanzu sun duba yadda za a yi wannan zama kafin ku tuntuɓi wanda za a yi zaman da su? Su waye suke da alhakin su zo su yi nemi a yi wannan zama?
Mu ma muna daga cikin wanda ya kamata a ce mun tuntuɓa, kuma muna daga cikin wanda ya kamata muna da haƙƙi a ciki a kira mu a zauna da mu a ce me ya kamata a yi, ta ina kamata a bullo, saboda mu wakilai ne na mai jama'a gwamnan jihar Kano a wannan yanki. Sai sa muka ga tunda ba mu wani bai yi haɓasa kuwa da muka kirawo zama na masu mukamai na mai girma gwamnan jihar Kano a jiya da dare kenan, kuma muka yanke shawara muka dissolving cewa ga abu da za mu a jiyan. Kafin mu tashi daga nan wajen mun tuntuɓi jagoran jam'iyyar APC tsohuwa na ƙaramar hukumar Gaya. Muna so da ya ba mu lokaci mu zo mu zauna da EXCO da shugabannin jam'iyya na mazaɓun guda 10 da dukkan wani mai ruwa da tsaki da tsohon kamsulai da suka biyo duk wannan tsarin na mai girma gwamnan jihar Kano. Za mu yi zama da shi nan da ba da jimawa ba.
To
Kuma ya amsa mana, ya ba mu amanna cewa bijaya Rasulullahi nan da dan kwana ɗaya biyu uku zai ba mu lokaci a zo haɗa a zauna domin a ɗinke duk barkar da ake da ita a cikin ƙaramar hukumar Gaya.
To da akwai wasu ƙananun hukumomi, musamman ƙaramar hukumar birni, da aka ga cewa an samu rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar APC, an samu ɓangarori biyu da ake zargin akwai masu goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma masu goyon bayan Sanata Barau da suka gudanar da wannan makamancin taron da kuke so ku gudanar, amma aka gudanar da taron daban-daban. Ba ka ganin kamar su ma 'yan APC ɗin da kuka tarar a ciki kamar suna so su yi wani taro nasu ne daban, kuma ku yi naku daban?
A hakikanin gaskiya mu a yadda muke da zato kuma muke da kyakkyawan yakini, mu a local government ɗin mu babu wannan function ɗin insha Allah. Dalili, mai girma gwamnan ɗan ƙaramar hukumar Gaya kuma duk wanda zai zo ɗin nan ta ya zai yi raka zai in Allah ya soya da kuma da an samu gaci bisa kamar yadda mai girma gwamna so mu kai kabakin arziki wannan karamar hukuma da mun samu daidaito tsakanin mu, kowa an zauna an fahimci juna, mun mika masa amana kanmu sun karɓa, to Allah za a ci gaba da aiki ba dare ba rana.
To ya kake ganin yanayin tafiyar ku, musamman tun kafin a kai ga fitar da a ce 'yan takarkaru da wasu mutane da za a ce za a yi shugabanci na jam'iyya, tunda nan gaba ana magana za a zo za a samu wasu abubuwa na canjin shugabanci na jam'iyya kafin a kai zaɓe? Ya kake ganin jam'iyyar APC bayan kun shige ta a ƙaramar hukumar Gaya?
To ai mu a ƙaramar hukumar Gaya duk kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke. Duk babu wani rabuwar kayi, kamar gida ɗaya ake. Daɗin ma duk ba ma samun wannan irin wannan rigingimu na siyasa. In Allah ya so da kamar yadda ake yi daɗin yanzu ma za a ci gaba da ɗora kamar yadda yake a daɗin.
To a ƙarshe, jam'iyyar NNPP da kuka fice daga cikinta, kun yi batu na cewa rikici na cikin gida shine ya sa kuka fice, gashi kusan ana ganin irinsa a cikin jam'iyyar APC da kuke ciki a yanzu. Shin ba ka ganin kamar an bar jaki ne ana dukan taiki da kuka bar can ɗin ana ganin babu zaman lafiya, nan ɗin ma an zo ana ganin kamar da akwai rashin zaman lafiya?
A munan Allah da ba za a samu wancan irin ɓangaren da aka samu ba. Ita ma wancan jam'iyyar ce take da matsala a cikin ta yasa mai girma gwamnan jihar Kano har ya samu ya fita daga cikinta kuma ya dawo cikin wannan jam'iyya ta APC. To.
To da duka alamu dai wannan Allah da zaka ga an ɗinke daga wani ɓarkoki da ake ciki. Sai wannan jam'iyya ta APC ba ta da wata rigima a cikin ta. In ma da akwai rigimar yanzu, ai da rigimar ta kau. Dama rigima da ake na waye zai musu takarar shugaban a takarar gwamnan jihar Kano. Kuma kaga a constitution nasu duk mutumin, duk gwamnan da ya dawo cikin jam'iyyar shine jagora a cikin ta. Kuma a gaban an baka manta ba, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ranar da ya zo tarbar gwamnan jihar Kano ya ce babu wani ɗan takara a jihar Kano sai Abba. Haka mai girma Barau Jibrin ya tashi ma ya magana, ya ce shi ma ya janye duk wani ɗan takara da yake a jihar Kano, takarar gwamna ya janye ya baro mai girma gwamnan jihar Kano. To kaga babu wani rigima da muke tunanin akwai ta.